Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lubna. Lubna. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na shiga uku. Lubna. In ce dai ba su miki wani abun ba, Lubna. Ki yi haƙuri. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Lubna, jini nake gani a kafarki. Ba da ido na ne yake min gizo ba. Allah ya isa, ɗan balafin cuce ni. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shikenan. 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 Shikenan, sun gama da rayuwata, wayo Allah. Tashi, tashi. Kama min ita mu ɗaga ta. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ni bana sannu. Kama ta. Wa'annan yara, wa'annan yara. Abin da suka yi min, Allah, Allah isa ka min. Allah isa ka min. Allah isa ka min.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci. Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi, gaskiya da aminci wuƙa na da kaifi.
Lubna. Ki yi haƙuri, kin ji? Karɓi maganin nan ki sha. Dan Allah ki daina kukan nan haka. Kukan nan fa ba abin da zai ƙara miki. Mai afkuwa ta riga da ta faru. Abin da bai faru ba shi ake gudu, wanda ya faru sai dai a yi haƙuri.
Umma, ba na tunanin zan iya daina zubar da hawaye har zuwa ƙarshen rayuwata. Allah ya sa wannan ƙaddara ta zama sanadiyar fitar raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Libna, wannan wace irin magana ce? Karfa ilimin da kika yi tashi a banza. Kin manta an ce yadda da kaddara shine yana ɗaya daga cikin rukunin imani? Duk wanda kika gani akwai kaddararsa. Karɓi ki daɗa sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Ya haƙuri. Ki daina kukan nan, Libna. Mai faruwa ta riga da ta faru. Alaikum salam, malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lubna, wani shaki ne miki wannan barnar?
Da Kebi da ɗan Bala da wannan yaron ɗan gidan mai faskare, ni na manta ma sunansa.
Ɗan Bala da Kebi da ɗan gidan mai faskare? Kina nufin mutum uku? Akan wannan yarinyar?
Ƙwarai kuwa, malam.
Akan wannan ƴar ƙaramar yarinyar su uku? Sai ka ce wata karya da Allah ya gaya min abin da hankali zai ɗauka.
Haba malam, ƙarya zan maka? Dubi abin da suka wa yarinyar nan, sun mata rauni. Kalli jini yadda yake gudu a jikin yarinyar nan. Sun keta yarinyar da haddi, malam, Allah ya isa.
Abin da ya kamata mu kai ta asibiti, mu je mu tabbatar da irin illar da aka yi mata.
Gaskiya malam, zuwa asibiti zai zama tonon asiri. Saboda haka ba za mu je asibiti ba, maganin gargajiya shi za a bata domin mu lulluɓe martabar yarinyar nan.
Saude, wannan wace irin magana banza ce da wofi? Yanzu kina so ki gaya min akan maganar wani tunanin aurenta sai mu barta ta lalace, Saude?
Lafiyar ta ya kamata mu nema da farko.
Haba malam, ka duba ka gani, cikin minti 10 yaran nan sun wargatsa mana tarbiyyar da muka daɗe mu ne wa yarinyar nan. Sun ruta mata 'yancinta. Malam. Tubalin da muka daɗe muna zuba masa ruwa sun riga da sun wargatsa mana shi, malam. Allah ya isa.
A nan za mu batta ta lalace? Eh, in ba mu kai ta asibiti, so kike a batta a nan ta lalace?
Haba malam, ko ka manta mutanen duniya da yaɗa sharri ake yaɗa a duniya, musamman ƙauyen nan da muke cikin sa? Abu kalilan za a ɗauke shi a je a ringa tona mutane asiri. Ba inda za mu.
Ah, to na ji, na ji mutane munafincin me ni yana gabana ne, duk abin da za su faɗa su faɗa, asibiti za mu tafi wallahi.
Libna, ya haƙuri, kin ji? Tashi mu je ban ɗaki. Na zuba ruwa yanzu in je in kawo miki, kin ji? Ki je ki ɗinɗima jikinki, ya haƙuri.
Ke, tashi mu tafi asibiti. Tashi, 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 kamata da Allah.
Malam, ba za mu je asibiti ba.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Sannu, kin ji?
Sannu.
A tattala ba. Sannu.
Sannu. Ko mu tsaya ki huta ne?
Baba, ina za ku je kuma?
Yar uwarki za mu kai asibiti saboda yanayin jikin nata.
To Umma, ga magani kuma na karɓo a wurin Inna Barira.
To, a zakwaikwai, sarkin zaki, waye sa ki faɗa? Tafi gida ki je ki dafa mu maganin.
Umma, zan bi ku.
Ina za ki bi mu? Ba inda za ki je. Ruwa min baki. Ba inda za ki je. Ki je ki dafa min magani.
Wuƙa na da kaifi, mai haƙo na mugunta ka tona da zurfi, gaskiya da halinta idan ta yi zafi.
A yauwa, a Farid, ni ko dama ina so in tambaye ka shawara.
Ina jin ka.
Wato kiwon kifi nake so na fara. Kuma ya kake ganin al'amarin? Ana samun alkhairi kuwa?
Ana samu mana. Ai dukkan kiwo ma ana samun alkhairi. Don haka ƙoƙari za ka yi, inda gaske kake sai ka fara.
To alhamdulillah. Wato abin da yake faruwa shine ina son fara kiwon kifi, to amma matsalar shine bayan kai na farko ina son in samu again guiding akan harkar kiwon kifi. Shin idan na je siya zan tambaya ko kuma a wasu masana zan samu?
Abin da za ka yi shine masana za ka tambaya su koya ma yadda ake. Idan suka koya ma yadda ake, alabashi idan ka iya, na san za ka amfana kai tunda kana da serious akan abin. Amma wai kai in tambaye ka.
Ina jin ka.
Shin kiwon kifin idan ka gama business ɗin za ka yi ka siyar, ko kuma dafa za ka yi ko gasa za ka yi ka cinye? Saboda na san ka mayen kifi ne kai.
To ai abin da baka sani ba shine duk yadda na kai da son kifi bai kai yadda nake son kuɗi ba.
To waye bai son kuɗi?
Kowa ma yana so, amma kowa kansa ya sani.
To shikenan, Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Amma na san wani abu, wannan kifin ko da ka gama kiwon shi ka gama, wallahi na san 'yan matanka ne za su cinye shi. Saboda kai ɗin wallahi gilli ne. Ba ka da ka kula wannan, ka bi wannan, ka kula. A makarantar nan ba wanda bai san ka ba Fuad. Kowace yarinya ka je kana so, ɗaya ake aure, biyu ake aure, ko uku ko huɗu. Idan baka samu dama ba, ba za ka iya adalci ba ake yin ɗaya. To amma kai aƙalla 'yan matanka a cikin makarantar nan in ba su yi 40 ba, to wallahi ƙaramar ƙarya su iya 25.
Look, Ba wai guda 40 ko guda 20 ba. Kai, hatta kiwon kifin nan da nake gaya maka, ƙanwata ce za ta kula da su. Tunda ka gani ina karatu. Dai ba wani karatun na wani mai da hankali a kai ba, amma dai ban da lokacin da zan tsaya in kula da kifin. Kuma sannan duk ma da yadda ake ciki, ƙanwata ta musamman ce.
To ina zuwa, kullum da kake waya da daddare, da wa kake waya? Kullum sai ka dame ni ina bacci ko ina karatu.
Da ita nake yin waya mana, ita na ware wannan lokacin. Me kake so ka gaya mun?
Ƙanwarka? Ok, duk rago 'yan matan ma da kake magana da su duk ƙannanka ne kenan?
Amma ina so ka sani cewa duk yadda na kai da san Zulaihat, ina son ƙanwata, kuma ba na son damuwar ƙanwata. Don haka ba zai yiwu na danne farin cikinta na je na ba Zulaihat ba, duk da kuwa ina son ta.
Ok, da ƙanwar kake magana. To duk rago su ba son su kake ba kenan. Fine. To ƙanwarka ga Zulaihat ko? To kuma ita Ummita ba son ta kake ba? Me yake faruwa?
Saboda me ni na gaya ma na ce na daina son Ummita? Ai abin da yake faruwa shine ita ƙanwata ta musamman ce. Ka gane ai. Kuma sannan hakikanin gaskiya bana haɗa santa da kowa. Sannan duk lokacin da ka ji ina ƙanwata, in fact ma bamu taɓa labarinta da kai ba. Ka gane ai, wannan wani personal abu ne wanda ya shafi rayuwata. Su kuma waɗannan 'yan mata na da kake ganin ina kula, wasu a chat, wasu a cikin makaranta, wasu a gefe da dai sauransu. Ba wai ina yi ne wai a'a ko yaudara yadda kake tunani ko wani abu ba. A'a, ina yi ne don sanin halin mata. Wani lokacin ka shiga jikinsu, ka san su, don ka san yadda za ka zauna da su. Wataran aure za mu yi.
To masu ƙanwa, Allah ya bada zaman lafiya. Za dai ka zo auren naka mu ga da wa za a yi a ciki.
Wai kai wani irin aboki ne ne? Ko da yaushe kai baka faɗan daidai na?
No, ni ka san ni ɗan keke da keke ne. Ni dole sai na faɗa. I'm sorry to say, but I must say. Wannan haka yake. Ba na rufa rufa.
Look, ban taɓa ganin aboki irin ka ba. Kai a ko da yaushe ni bana daidai.
Idan da kana yin daidan ba zan yi magana ba.
'Yan mata da nake kula me a ciki ne misali? Kana ku Allah ma nan kafara ce.
Hello mommy.
Dillaliya, waɗannan ɗin fa na ga wasu sabbin kala kika zo da su har da hula.
Kaya ne ga su nan dai, na ce bari in ƙara ɗan shigowa da su ko ki dudduba. Wannan dai anko aka ciro su, sai kuma wa'annan sauran yaduna. Kin ga har fula ina da shi. Na ga ɗanki zai yi aure kuma na ga shi ɗan gaye ne. Kin ga kya saya mishi sai ya fito a.
Eh wallahi, kuma za ta dace da shi fa, dillaliya.
Kada yake damu. Yanzu dai me abin da ya kamata. Wai ni na ji labari Audu zai yi aure.
Eh, aure zai yi, baki sani ba?
Shine ko ki gaya min gaskiya baki da kirki.
Wallahi na yi tsammanin kin sani, dillaliya.
Wa zai aura?
Nibina zai aura, 'yar gidan Malam Dauda.
Livna?
Eh, Nibina 'yar gidan Malam Dauda zai aura.
Cap. Lalle ma.
Me ya faru?
A'a, ni ba za a ji mutuwan sarki a bakina ba.
Kin ga dillaliya, tsakanina da ke babu haka. Me yake faruwa, faɗa min.
To shikenan, tunda kika matsin gaya miki. Yarinyar da aka kama ta da maza uku suna ta lalata da ita?
Nibina?
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi, gaskiya da aminci wuka na da kaifi. Mai haƙo na mugunta ka tona da zurfi, gaskiya da halinta idan ta yi zafi, wataƙila ka faɗa ko da ka fi.